Freedom Radio, muryar jama'a, labarun rana.
Majalisar Wakilai ta ƙasa na tuhumar CBN da NNPC kan rashin shigar da bayanan kuɗaɗensu ga gwamnati. Kotu ta ba da umarnin a kai Abdul Jabbar Kabara asibitin Dawanau domin duba ƙwaƙwalwarsa. Hukumar kula da asibitoci masu zaman kansu a Kano ta rufe wani asibiti a unguwar Wailari. Daga ƙetare kuwa, mutane 65 ne suka rasa rayukansu a wani ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin mayaƙan Houthi da sojojin gwamnatin Yemen a safiyar yau Alhamis. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar mahimmanci da zai taimaka wa jama'a domin kawo gyara. Maza hanzarta ka mallaki naka domin mu da tare mu tsira tare. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa ta cikin labaran rana na yau Alhamis. Wato na yau Alhamis, 2 ga watan Satumba 2021, daidai da 23 ga watan Muharram, hijira ta 1443. Sunana Madina Shehu Sawa, zan gabatar da cikakkun labaran rana. Majalisar Matasa ta ƙasa ta ce ba za ta mara wa duk jam'iyyar da ta ƙi tsayar da matasa takara ba kakar zaɓe mai karatowa ta shekarar 2023. Mataimakin shugaban majalisar Abubakar Muhammad General ne ya bayyana hakan ta cikin shirin Barka da Hantsi na nan Freedom Radio da ya mayar da hankali kan mahimmancin matasa a harkokin yau da kullum. Ya ce kasancewar matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma, don haka ba za su zuba ido a riƙa amfani da su ba ta hanyar da bata dace ba.
Gaskiya ne, kaso sama da 86 cikin 100 na alƙalmin zaɓe da aka yi da suka gabata, a bisa binciken da muka yi, mata ne da matasa idan kika haɗa. Kuma mata da matasan nan su ne abin da bature ke cewa short change, aka mai da mu baya akan al'amura. Ba ma wai a samu a cikin guraben da ya kamata ba, ma shakulatin ɓangaro aka yi da mu. So aka this time around, wato wannan lokaci na zaɓe mai zuwa in Allah ya kai mu, a mun ɗauki mataki musamman mu a nan jihar Kano na haɗa kan mata da matasa domin tabbatar da wato matashi a matsayin gwamna.
Abubakar Muhammad General ya kuma yi kira ga matasa da su yi rijistar katin zaɓe domin su zaɓi shugabannin da suke ganin za su yi musu adalci. Babbar Kotun Shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola ta ba da umarnin a kai Malam Abdul Jabbar Kabara zuwa asibitin Dawanau domin a duba lafiyar ƙwaƙwalwarsa da kuma kunnensa. A zaman kotun na yau, bayan kotun ta ba da umarnin a karanta wa Malam Abdul Jabbar laifukan da ake tuhumarsa, amma ya ƙi amsawa. Haka kuma lauyoyinsa sun ƙi yin martani kan tuhume-tuhumen da ake masa a zaman na yau. Mai shari'a Sarki Yola ya ba da umarnin a rubuta kwafin shari'ar baki ɗaya a baiwa lauyoyin Abdul Jabbar ɗin a nan take. Sarki Yola na cewa ko da lauyoyin Malam Abdul Jabbar Kabara sun ɗaukaka ƙara, ba za ta dakatar da ci gaba da shari'arsa ba. Haka kuma ya sanya ranar 19 ga watan da muke ciki domin ci gaba da saurarar shari'ar. Hukumar kula da asibitoci masu zaman kansa a nan Kano, FIMA, ta rufe wani asibiti mai zaman kansa a unguwar Wailari da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Shugaban hukumar Dr. Usman Tijjani Aliyu ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an samu asibitin da laifin karya ka'idar aikin kula da lafiya tsawon shekaru 5. Dr. Tijjani ya ce za a ci gaba da zagaye a sauran asibitocin jihar Kano domin zakulo duk wani asibiti da ke zaman kansa da ba shi da jita ko kuma yake saba dokar aiki. Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta amince da ƙaddamar da dokar kula da sansanonin 'yan gudun hijira a faɗin ƙasar nan. Ministar Jin Ƙai da Kare Afkuwar Ibtila'i da Ci Gaban Al'umma Hajiya Sadiya Umar Farouq ce ta bayyana hakan a zaman Majalisar Zartarwa ta ƙasa. Ta ce dokar za ta ba da dama wajen inganta rayuwar mutanen da suka tsinci kansu cikin halin gudun hijira don ci gaban rayuwarsu. Sadiya Umar Farouq ta kuma ce zuwa yanzu an kashe sama da naira biliyan 3 wajen gudanar da muhimman ayyuka a sansanonin 'yan gudun hijira a wasu jihohin ƙasar nan. Kuna sauraron labaran ne daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To Nan ma Majalisar Dattijai ta ƙasa ta amince da gudanar da muhimman ayyuka a wasu filayen jiragen saman ƙasar nan da za su laƙume sama da naira biliyan 5. Ayyukan za a gudanar da su a filayen jiragen saman Lagos, Abuja, Kano da kuma Katsina. A zaman majalisar wanda shugaba Buhari ya jagoranta a jiya, ya amince da samar da wasu tagwayen tituna akan kuɗi naira biliyan 79 da miliyan 60. Wannan na cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yada labarai Femi Adesina da kuma ministan ayyuka Babatunde Raji Fashola suka bayyana wa manema labaran fadar shugaban ƙasa. Adeshina ya kuma ce da zarar an kammala aikin zai taimaka wajen inganta harkokin sufuri a faɗin ƙasar nan. Majalisar Dattijai ta aike wa Babban Bankin Ƙasa CBN takardar tuhuma bisa rashin shigar da bayanan hada-hadar kuɗinsa ga asusun gwamnatin tarayya. Haka kuma majalisar ta aike wa kamfanin mai na ƙasa NNPC da hukumar hana fasakauri ta ƙasa Kastam takardar tuhumar sakamakon rashin shigar da bayanansu. Shugaban kwamitin majalisar kan harkokin kuɗi Adeola Olamikan ne ya aike da takardun tuhumar, har ma ya ce riƙe bayanan gwamnati da wasu hukumomin ke yi ya saɓa wa doka. Adeola ya kuma ce CBN ya gaza shigar da bayanansa tsawon shekaru na akalla kuɗi sama da tiriliyan 2 da biliyan 3. An naɗa shugaban cibiyar daƙile cututtuka masu yaɗuwa NCDC Chikwe Ihekweazu a matsayin mataimakin shugaban hukumar lafiya ta duniya WHO a ƙasar nan. WHO ta sanar da naɗin nasa ta cikin wata sanarwa da shugabanta Tedros Ghebreyesus ya fitar. A cewar WHO, ta lura da irin ayyukan da Chikwe Ihekweazu ke yi na ƙoƙarin an magance cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya. Wannan ne ya baiwa hukumar karsashi na zabensa a matsayin mai taimakawa shugaban hukumar a nan Najeriya. So daga ƙetare kuwa, mutane 65 ne suka rasa rayukansu a wani ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin mayaƙan Huti da sojojin gwamnatin Yemen da safiyar yau Alhamis. Mayakan Huti ne suka kaddamar da sabon farmakin a yankin Marib da ke zama tungar ƙarshe ta sojojin gwamnatin Yemen a yankin arewacin ƙasar. Mayakan sun ci gaba da dannawa cikin yankin duk da lugudan wutar da sojoji ke yi musu ta sama, wanda ya sanadiyar mutuwar da dama daga cikinsu. A karan farko kenan da mayaƙan na Huti suka kai gagarumin farmaki a yankin cikin watan Yuni, lokacin da aka samu asarar rayuka 111 daga ɓangaren mayaƙan da kuma ɓangaren sojojin gwamnati. A harin na yau Alhamis, mayaƙan sun kashe sojoji 22, yayin da kuma wato su kuma suka kashe musu mambobi 50 tare da jikkata 43 daga cikinsu. A tsawon sa'o'i 48 da ɓangarorin biyu suka kwashe suna fafatawa da juna. To labaran kenan, yanzu kuma za mu je ga jerin rahotanninmu na yau. Tumadalla. Masana al'amuran siyasa sun fara fashin baki bayan sauke ministoci biyu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a jiya Laraba. Ministocin biyu sun haɗa da na Nono Alhaji Sabo na Nono da kuma na lantarki Injiniya Sale Mamman. To ko yaya masana siyasa ke kallon wannan mataki na shugaba Buhari? Tambayar kenan da wakilinmu Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya miƙa wa Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero mai sharhi kan al'amuran siyasa.
Shi dai wannan ɗan canji da shugaban ƙasa ya yi a tsarin ministoci, a yanzu gaskiya za a ce abu ne wanda ya zo a makare kuma ya zo ya yi ƙanƙanta.
Muktar ya ce break ɗaya yake tafiya, shi yasa na ɗauka break ɗin. Muktar ya ce break ɗaya kawai yake tafiya, shi yasa na ɗauka.
Ma'ana shine ministocin nan tuntuni 'yan Najeriya suke da shauƙin da ɗokin cewa za a samu canje-canje a tsarin ministoci, ko Allah zai sa gwamnatin a samu karsashi, a samu sabon jini a inda za a warware wasu daga matsalolin da suka addabi Najeriya. Don haka dai wannan abun a gaskiya za a ce ya yi kaɗan kuma ya zo a makare. Kamar yadda Hausa suke cewa, da babu gwamma ba daɗi. A wannan ɗin watakil alama ce ta cewa ita shi shugaban ƙasa ya fara sauraron Ra'ayin mutane da bukatunsa, kuma da alamu idan hakan ta ɗore, wataƙil cikin wannan 'yan shekaru 2 da suka rage za a ga wani ɗan bambanci na taku da tafiyar ita gwamnatin. Don kuma batun da ake shi ne su ministoci daman a tsarinmu na Najeriya ana zaɓar su ne da nau'i biyu. Na farko dai cewa ministoci ana zaɓar su ne saboda ƙwarewarsu da kuma gogewarsu. To wannan yakan sa shi shugaban ƙasa ya zaɓe su domin su taimaka mashi a aiwatar da ayyukan gwamnati. Sannan kuma a tsarin mulkinmu akan zaɓi ministoci ne don su wakilci kowace jiha. Aƙalla cikin majalisar gudanarwar da tarayya, aƙalla kowace jiha ta zamanto tana da aƙalla minista guda ɗaya. Don haka wannan cirewa da aka yi na minista daga Kano, duk da akwai wani ɗan Kano a ciki, amma mutanen Kano mu muna sa ran cewa kamata ya yi a mai da wannan gurbi a samu wani ɗan Kano, ko da ba a wannan ma'aikata ba ne, a ce dai an sake samun wani ɗan Kano ya shiga a cikin majalisar gudanarwar tarayyar Najeriya.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan mai sharhi kan al'amuran siyasar Najeriya da ya fashin baki kan sauke ministan noma Sabo Nanono da na lantarki Sale Mamman. Wani bincike da Bankin Duniya ya fitar ya nuna cewa kimanin rabin 'yan Najeriya, musamman matasa, suna da niyyar barin ƙasar nan don samun rayuwa mai inganci a wasu ƙasashen. Bincike ya kuma ce an samu ƙaruwar kusan kashi 20 cikin 100 na irin waɗannan matasa tun daga shekarar 2014. Wakiliyarmu Ummul Khaira Abubakar Ungogo ta bibiyi rahoton, ga ci gabansa.
Rahoton na Bankin Duniya ya kuma ce an samu ƙaruwar adadin matasan ne saboda rashin aikin yi da ƙasar nan ke fama da shi. Sai dai Bankin Duniyar ya ɗora alhakin ƙaruwar adadin matasan da ke hijira zuwa ƙasashen da taɓarɓarewar tattalin arziki wanda annobar corona ta haifar. A zantawar mu da wasu matasa a nan Kano, sun bayyana mabambantan ra'ayoyi kamar haka.
A matsayina na matashi, gaskiya idan na samu damar zuwa wata ƙasa wanda take da inganci, zan tabbatar da cewa na ziyarci wannan ƙasar domin na sami ingantacciyar rayuwar.
Ƙasar da za ku ga matasan da suke cikin wannan ƙasar za su guji cikin ƙasarsu, to su waye kenan za su riƙe ƙasar nan gaba? Gaskiya ni ba ni da wannan burin, ba ni da irin wannan tunanin. Gaskiya ina son na ƙarar da rayuwata a nan.
Yanayin ƙasar tamu to shine bai ba da ƙwarin gwiwa da mutum zai iya zama ya nemi arziki a ƙasarsa ba. Ka tafi wata ƙasar ka je ka nemi arziki ya fi maka akan ka zauna a cikin ƙasar nan. Kuma kai da ƙasarka amma sauƙin rayuwa bai same ka ba.
Comrade Ibrahim Waiya shi ne shugaban haɗakar ƙungiyoyin fararen hula reshen jihar Kano. Ya bayyana cewa ba abin mamaki ba ne don an samu matasa da irin wannan tunanin, musamman a wannan
Weather da history.
Eh, wannan
lokaci, duba da yadda suke zaune kara zube ba tare da sun
Akwai history, akwai sport, weather ne har yanzu bai zo.
Ƙyale su.
samu aikin yi ba.
To takaitattun na ƙara sa mai tsayin nan?
Amma ki ci gaba da dubawa.
Mummuna da bai kamata a ce wato
A kawai ki
A'a, ki duba.
an ƙarfafa matasa
sa wancan ɗin kawai.
A sa
su dinga wannan
Na tsakiya.
wancan news bridge ɗin
tunanin ba.
Na tsakiya, eh, ba matsala ba ne ba.
Ko da yake yanayi ne samar da hakan, domin kusan ƙididdiga
Siktun yanzu?
Eh, ta sa shi na tsakiya ba?
ta nuna cewa akwai
wanda aka sa kafin
Ai ba matsala ba ne.
kimanin
wannan.
Eh, ki
Eh, a ƙara sa shi.
matasa kusan miliyan 13.9 wanda ba
ƙara sa shi ba matsala.
Ba weather.
su da aikin yi a Najeriya, wanda kuma wannan ƙididdiga ce daga wato hukumar ƙididdiga ta ƙasa. Kuma wannan ba ƙaramin wato ƙididdiga ba ce da take alamta cewa akwai haɗari ƙwarai da gaske, domin a ce irin wannan adadin matasa suna cikin yanayi na rashin aikin yi, ko me zai iya faruwa.
Comrade Umar Bello Galadima, shugaban ƙungiyar matasa masu rajin kawo sauyi a siyasa da ci gaban al'umma ODPM, ya alaƙanta hijirar matasan da rashin madafa da kuma rashin tabbas da suke da shi na samun abubuwan more rayuwa.
Muna ganin cewa babban abin da muka rasa shine kishin ƙasa. Duk wanda yake da kishin ƙasarsa ba zai yi burin ya ga cewa ya ƙetare ƙasarsa ya tafi wata ƙasa har ya ba da wata gudunmawa domin ya samu wata ingantacciyar rayuwa domin Jin daɗinsa shi shi kaɗai ba. Muna ganin cewa duk waɗanda suke da irin wannan tunani sun yi rashi na wani to karsashi da kuma kishin ƙasarsu ne ya janyo haka. To tabbas ya kamata a ce ƙungiyoyi da mahukunta su ƙara ƙaimi wajen ilmantarwa da nusar da al'umma.
Mun so jin ta bakin kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano, Comrade Kabiru Ado Lakwaya, don jin ƙoƙarin da za su yi ga matasan domin canza ra'ayinsu a kan batun, sai dai hakan bata cimma ruwa ba, domin mun ta kiran wayarsa tare da tura masa saƙon karta kwana, inda ya bayyana mana cewa yana jihar Kaduna domin halartar wani taro. Mulkayar Abubakar Ungwaggo, Freedom Radio.
Labaran rana kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a ko ta intanet a freedomradionig.com. Kuna iya aiko mana da ra'ayoyinku ko yin muhawara kan labaran da muke kawo muku ta kafafenmu na sada zumunta na Facebook da YouTube da kuma dandalin Instagram a Freedom Radio Najeriya. A ranar Talata ne Freedom Radio ta kawo muku wani rahoto kan koken al'ummar garin Lambu a ƙaramar hukumar Tofa kan yadda shugabancin ƙaramar hukumar ya karɓi filayensu da zummar zai faɗaɗa tsohon asibitin garin na Lambu. Koken nasu ya biyo bayan yadda aka shafe tsawon shekara 3 ba tare da an biya su diyyar ba, kuma tuni aka kammala aikin asibitin. Wakilinmu Umar Lawan Tofa ya bibiyi lamarin, ga rahotonsa.
Mutanen yankin Lambu sun ce tsawon lokaci suna miƙa kokensu ga mahukunta don ganin an magance musu kokensu tare da ƙwato musu haƙƙinsu kamar yadda aka yi musu alƙawari. Sai dai har kawo yanzu babu wani yunƙuri da ke nuna cewa za a biya su kuɗaɗen nasu, bayan kuma an yi amfani da filayen nasu wajen faɗaɗa asibitin. A zantawa da wakilin mutanen mai suna Ɗan Yaro Soja Lambu, ya bayyana mana halin da suke ciki.
Za a biya. Muka je muka yi iya ƙoƙarinmu, muka haɗa kanmu, muka kuma haƙuri har na wata 6 ba mu ji wani labari ba. Muka koma wajen shugaban ƙaramar hukuma, ya ce ai alƙawarin nan yana nan, saboda haka fayil ɗin nan ma yana kan tebur gwamna, a approval ake nema, za a biya mu. To aka zo aka kuma wata 6 ba a ba mu wani cikakken bayani akan.
Idan mai sauraro bai manta ba, a rahoton ba mun yi ta ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar Tofa, sai dai ba mu samu jin ta bakinsa ba, duk kuwa da kiransa da muka ta waya tare da tura masa gajeren saƙo. Sai dai kuma daga baya jin wannan koke ya sanya shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Nafi'u Haruna Yarimawa ya neme mu don bayyana matsayarsa kan lamarin.
Alhamdulillah, gaskiya magana ni a ɓangare na ina ta bibiyar ta, ba dan kuma saboda na san darajar wajen nan, na san mutuncin mutanen nan masu wajen nan, ba zan so a salwantar musu da waje ba. Tsakani da Allah mun yi rubutu, mun aika, mun yi ta bibiya, muna ta bibiya dan a sami wannan biyan kuɗin. To amma dai har yanzu Allah bai kawo ƙarshen abu.
Alhaji Nafi'u Haruna Yarima ya buƙaci al'ummar da aka karɓi filayen nasu da su kwantar da hankalinsu, domin kuwa za su share musu dukkan kukansu nan ba da jimawa ba. Umar Lawan Tofa, Freedom Radio.
Ɗaliban makarantun gaba da sakandare da dama suka yi dafifi a harabar sashen koyar da sana'o'i na Jami'ar Bayero da ake kira Dangote Business School sakamakon hana su shiga taron wayar da kan al'umma kan damar samun guraben aiki a rundunar sojin ruwan ƙasar nan. Rundunar sojin ruwan ƙasar nan ce dai ta shirya taron wanda za a shafe kwanaki 5 ana yi. Sai dai a taron na jiya Laraba ɗaliban Kano sun ce ba a kyauta musu ba. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto da wakilin Abubakar Tijjani Rabi'u ya haɗa.
Hayaniyar ɗaliban da suka yi da fifi kenan a harabar sashen na Dangote Business School da ke jami'ar ta Bayero sakamakon hana su shiga taron da suka ce jami'an tsaro sun yi. Haka zalika sun ce a ƙoƙarin su na fahimtar da jami'an tsaron suka zo da karnuka da ake kira da police dog, wanda a sanadiyar hakan har suka ciji wasu daga cikinsu tare da yaga wasu su riguna.
An hana mu shiga ciki, to me ake nufi kenan? Gwamna da ya fito nan bi zai hanya zai wuce. Suna suno mana karnuka ne. Mu ba criminal ba ne, sun san inda criminal suke, sun je suna musu karnukan mana. We are a student, we need our right.
Kuma official da aka gayyato mu ba za mu kai gayyato ba, abubuwan ma da suka faru ba za su ma ko dai akwai wani ma'aikaci da ya daka mana ɗalibi, sannan kuma suka shino mana karnuka har suka ci jona a cikin ɗalibanmu.
Ba ma jin ma da akwai wanda zai zo in dai ba mai girma gwamna ba wanda zai iya Da mu hakura. Gashi mun zo taro an gana mashi, kuma official takarda aka maka ce an gai Commissioner of Higher Education ta gaice mu. A gaice mu official chief of naval staff. Minister Affairs sai gaice mu na BK. Dalibi na fa, kalli kalli dalibi na an bashi police dog, ya gasa bari gasa, ya gasa riga sai kuma ya ji ciwo a jikinsa. Ƙarfe 11 muke nan wurin. Ba sai a nan sai mun ga gwamna ga halin da muke ciki.
Sanadiyar hakan ne ya sa ɗaliban suka ce ba za su bar wurin ba har sai lokacin da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kammala taron ya fito, kuma suka shaida masa abin da aka yi musu. Sai dai haka ɗaliban suka ƙari zaman su, gwamna bai fito ba ta ƙofar da suke tunanin zai fito. A cewar su an zaga da motar gwamnan ta ƙofar baya, aka kuma ɗauke shi aka fice da shi daga gurin. Da suke fitowa daga taron, babban hafsan sojin ruwan ƙasar nan Awal Zubairu Gambo da kuma BM Idris ya yi magana a madadin shi, ya ce duba da buƙatar da 'yan Kano suke da shi na shiga aikin ne ya sa rundunar za ta samar da makarantar horas da sojojin ruwa a Kano.
Ana so a zo da wani makaranta wanda zai amfani da mutanen Kano. Za a sa makaranta ɗin Dawakin Tofa Local Government, insha Allah. An yi approval, so zai zo insha Allah.
Yayin taron dai an bawa ɗalibai damar tattaunawa a tsakaninsu, inda suka bayyana dalilin da ya sa suke ganin ba sa samun aikin rundunar sojan ruwan, inda ita kuma rundunar ta tabbatar musu da cewa su nema, idan aka buɗe za su samu. A jiyan dai rundunar ta kai wa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ziyarar girmamawa, kuma ta wuce zuwa fadar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, kafin daga bisani rundunar ta wuce zuwa jami'ar ta Bayero. Yau ce dai rana ta uku da za a ci gaba da taron, inda kuma za a gudanar da shi a babban ɗakin taro na gidan gwamnatin Kano da ake kira da Coronation Hall. Abubakar Tijjani Rabiu, Freedom Radio.
To domin jin muhimman abubuwan tarihi da suka wakana a rana irin ta yau 2 ga watan Satumba, ga wannan rahoto.
A ranar 2 ga watan Satumban shekarar 1989, hukumar zaɓe ta wancan lokacin NEC ta amince da jam'iyyu shida cikin 13 da suka buƙaci a yi musu rijista a matsayin cikakkun jam'iyyu. Haka zalika, a makamancin wannan rana ce ta shekarar 2004, 'yan sandan tsakiyar birnin London suka cafke gwamnan jihar Filato Joshua Dariye ɗauke da maƙudan kuɗaɗe. A dai irin wannan ranar ce ta shekarar 1666, wata gobara da ta tashi a birnin London ta yi sanadiyar lalata gidaje 13,000 tare da mutuwar mutane takwas. A dai ranar 2 ga watan Satumban shekarar 1957, ƙasar Amurka ta yi gwajin makami mai linzami a cibiyar gwaje-gwajenta a birnin Nevada da ke ƙasar. Zahra Usman Abdullahi, Freedom Radio.
To da rahoton tarihin ne labaran rana ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga maimaicin kanin su. Kun ji cewa babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola ta ba da umarnin a kai Malam Abdul Jabbar Kabara zuwa asibitin Dawanau domin a duba lafiyar kwakwalwarsa da kuma kunnensa. A zaman kotun na yau, bayan kotun ta ba da umarnin a karanta wa Malam Abdul Jabbar laifukan da ake tuhumarsa, amma ya ƙi amsawa. Sai dai kotun ta sanya ranar 19 ga watan da muke ciki domin ci gaba da shari'ar. Kun ji cewa Majalisar Dattijai ta aike wa Babban Bankin Ƙasa CBN takardar tuhuma bisa rashin shigar da bayanan hada-hadar kuɗinsa ga asusun tarayya. Haka kuma majalisar ta aike wa kamfanin mai na ƙasa NNPC da hukumar hana fasakauri ta ƙasa takardar tuhuma sakamakon rashin shigar da bayanansu. Daga ƙetare kuwa, mutane 65 ne suka rasa rayukansu a wani ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin mayaƙan Huti da sojojin gwamnatin Yemen a safiyar yau Alhamis. Mayakan Huti ne suka kaddamar da sabon farmakin a yankin Marib da ke zama tungar ƙarshe ta sojojin gwamnatin Yemen a yankin arewacin ƙasar. A madadin Mukutar Yahaya Usman da ya tace labaran da dukkan waɗanda suka tallafa, Zainab Aminu Bakori da Anas Muhammad Mande suka sada ni da ku, sunana Madina Shehu Hausawa nake cewa mini lafiya.